Yadi? Na fahimce ka fa kwana ukun nan duk a kwance kake. Kamar wanda ba shi da lafiya.
Wallahi ba na jin daɗi ne kawai wallahi.
Me yake damun ka?
Kawai dai jikina ne ba na jin daɗi. Dan ina tunanin kamar dakta na ya kamata ya zo duba na ma wallahi.
Gaskiya dai kan ya kamata.
Ki kuma babban matsalar ki rashin fita. Ke dai a fita.
Eh, mu fita kawai.
Na za mu je to?
Mu je mu dan zagaye gari kawai mu dawo.
To ina mu kullum mota?
Yana ɗaki.
To ki ɗauko ki same ni a tsakar gida. To. Yanzu dai mun ce mun fito kuma ina za mu je?
Yanzu abin da za a yi?
Eh.
Mu fara zuwa gurin Balance mu ɗau hoto.
Wurin balansi?
Eh.
Mu ɗauki hoto?
Eh. Daga nan kuma mu wuce mu je mu sha ice cream.
Shi ne kawai matsalar ki.
Eh, shi ne matsalar.
To yanzu tambaye ki me za mu yi da hoto don Allah da Annabi?
Hoto? Eh, kawai mu saka a fara.
Sai ka ce masu irin pre-wedding marriage picture ɗin nan.
Eh mana, saboda tuna baya.
To shi kenan ba matsala ne. To ba matsala. Je.
To shi kenan.
Ya zan iya?
Ya ka iya.
Saboda me? Ai ya kamata ku bar shi har jikin shi ya ƙara ƙwari sosai.
Hajiya, Yusuf shine makullin binciken da muke ƙoƙarin gudanarwa saboda mu gano waɗanda suka aikata wannan ɗanyen aiki. Kuma Yusuf da kike gani shine amsar.
Kar ki damu, yana ƙarƙashin kulawarmu, ba wani abu da zai same shi. Insha Allah, wannan ba abun damuwa ba ne.
Barka da zuwa.
A barka dai.
Yawwa.
Na gajiya.
Lafiya kalau.
Kai.
Madalla.
Kai ne a nan wurin?
Eh, ni.
A mu jami'an tsaro ne na farin kaya.
Allah sa dai lafiya.
Lafiya kalau ba komai. Akwai wani bawan Allah da yake yawan zuwa nan wurinka. Ko ka san shi, Awwal?
Allah sarki. Allah ya gafarta masa. Na san shi sosai.
Thank you so much. Da Allah muna neman goyon bayan ka. Akwai wasu 'yan tambayoyi ne da muke so mu ma kaɗan a dangane da wani abin da ka sani tattare da shi Awwal ɗin da shi da yayansa.
Kawai ba abin da na sani. Kawai dai yana zuwa nan ya sha ruwan sanyi ya tafi. Wannan shine abin da na sani.
Sunanka?
Sunana Auwalu.
Wannan shi ne iya abin da ka sani kenan?
Na san idan man yayi tafiya wani lokaci yana zuwa gidansa wurin matarsa.
Shi kenan. Mun gode. Idan bincike ƙara nuna mana za mu nemi ka ji?
Ranka daɗe.
Ya ban cika ba kuma yi alƙawari.
Wallahi yallaɓai. Rufin asiri ne kawai, amma wallahi babu wani kuɗi wallahi. Duk wannan riga ne kawai da mota da sauransu, amma wallahi.
Bai taɓa gaya maka wani abu ba?
Gaskiya akwai labarin da ya gaya min. Shi da matar suna nema. Kuma sannan akwai lokacin da yayan nasa ya taɓa kama su shi da matar. Iya abin da na sani kenan, iya abin da ya faɗa min kenan.
That's good. Je to, ba sa.
La'akari da danginka da kuma dangin matanka. Har muka samu goyon baya daga wurin ƙanar matarka, watan Hassan.
Wannan fa amsar tambayar da ban yi maka ba kaban. Amma ba damuwa, na karɓa.
Ka san an ce labarin zuciya tambayi fuska. Muna da shakku a kanka.
Shakku na me ba? Ni aka yi rashi fa, wannan ana magana ne akan fa mutuwar matata da ƙanina. Shakkun me to?
FMJ, Full Metal Jacket. Harshashi ne wanda 'yan sanda suka fi amfani da shi. Ƙirar shekara 994. Shi ne nau'in harshashin da aka yi amfani da shi gurin kashe ƙaninka da kuma matarka.
To ai har yanzu ban gane me kake nufi ba, magana kake ta yi. Me kake nufi?
Kai ɗan sanda ne, kayan murabus.
Kenan ni na kashe matata da ƙanina? Haba officer, gaskiyar magana ba kuma adalci ba.
Babu wanda ya ce kai ka kashe matarka da kuma ƙaninka. Kawai abin da muke so da kai, ka gaya mana gaskiyan abin da ya faru a gidanka.
Malam, kai ne a gidan yau?
Ya can gidan?
Lafiya lau wallahi. Ya aiki?
Yau ba a tafi tsalle-tsallen ba kenan.
Wallahi ba a je ba. Ciwon ƙafa nake yi na ɗan gurgu.
So, bal ɗin dai kamar yadda aka saba ko?
To ya za a yi.
Kar ka daina, ran da kafa ta cire za ka bari.
Kai yaya, motar nan fa tana buƙatar canji fa.
Ku matsalar ku ba ku san halin da duniya take ciki ba. Ba ka ganin yanzu ba kamar da ba ne, abubuwa sun yi tsauri, na yi ajiye aiki, yanzu nake ƙoƙarin reviving ɗin sabuwar rayuwar da zan tafi a kai.
Haba yaya, Allah za ka yi wa tsari? Kawai yaya, kawai in za ka saki kuɗi ka saki kuɗi kawai a canja motar nan.
In dai ba wannan ba za a ji da wannan. Ka san abin da nake tunani?
A'a.
Tunda yanzu Allah ya sa ka kammala karatunka kuma gashi medicine ka karanta. Abin da nake tunani, me zai hana in buɗe maka kamar pharmacy haka ko wani shago? Ka gane, zama akan wannan a madadin dai wannan kullum bal can bal can bal, da zama akwai wani waje dai da kake dan wata sana'a haka. Ina ga ai zai fi amfani akan wannan sayan motar da kake magana kai ko?
Haka ne yaya, amma dai siyan motar ma dai yana canjin motar ma yana da amfani fa yaya, saboda wannan tana wahalar da ni wallahi. Duk ɗan abin da kake bani duk a ciki yake ƙarewa.
Na ji.
Kan in samu aiki ai kaga ya kamata a ce ni ma na ɗan faso gari.
Yanzu shikenan, ba damuwa. Yanzu dai maganar pharmacy ne, ina fatan ba matsala in an buɗe zaka zauna.
Zan zauna mana. Ni ba haka ba.
Ba damuwa, akwai sai tunda kai ba ka rasa wani abokin ka da kai karatu tare ba ai.
Eh.
Yauwa, to in an buɗe shagon idan ya so zan bar maka yin wannan duka a nan ɗin. Motar ce kaman ba a shigar ta ne kawai ajiye ta aka yi.
Ba a amfani da ita ba ka ga yadda take ba.
Ba ga duk cikinta duk ta wannan ba.
Kuma mota ce mai kyau tana da injin.
Mota ce mai kyau, barin ta suka yi da suna kula da ita yanzu da ba za ka je na gani. Da sun je sun zamar da ita auto ma.
A ai duk zamar da mota auto ɗin nan fa rigima ce.
Ko dan mota ne in dama can ba auto ba ne ba, gaskiya dole in ka zama ta auto ta zama.
Amma ka lura da cewar duk da wajen nan sabo ne muna samun baƙin fuska suna zuwa sosai?
Sosai kuwa.
Sai dai matsaloli, ‘yan matsaloli kaɗan da muke fuskanta shine na babu babu ɗin nan. Ka tabbata dai kana rubuta su ko?
Eh, ina shigarwa a cikin littafin.
Yauwa, so kaga yana fitowa sai mu bashi. Tunda zai yi tafiya kaga sai a kawo su.
Insha Allah.
Domin babu kaga yana sa guduwar kwastoma. In ya zo ɗaya babu, biyu babu, za ka neme shi ka rasa.
Sosai kuwa. Kwastoma ba zai dawo ba.
Yauwa.
To amma abin da zai riƙe kwastoma shine ya zo ya tarar, in ma bai tarar ba ya dawo gobe ya samu wannan.
Ka gane kenan.
Yawwa.
A tire da kama da ka fara zama kenan ka san haka.
A sosai kuwa.
Lafiya. Ya baka
Alhamdulillah.
Barka da fitowa.
Ya wajen dai? Malam.
Alhamdulillah.
Ya kasuwa. Ba laifi, kuna ƙoƙari. Ya abubuwan, ina fatan ba wata matsala.
Akwai improvement, sai dai 'yan matsaloli kaɗan kaɗan da muke fuskanta.
Da alama kamar yana ɗan tafiya kaɗan.
Eh,
Amma ina fatan ba kwa fuskantar matsala da wani abu ko?
akwai matsaloli.
Kamar
Matsalolin ba wasu matsaloli ba ne illa wasu magungunan da ake tambaya babu, kamar irin na shuga ɗin nan da waye ɗin nan.
okay.
Eh, amma yana rubutawa tunda ka ce za ka yi tafiya sai a ba.
Okay, ba damuwa tunda kuna da shi a rubuce ba matsala.
Eh, akwai abubuwan da ana shigar.
Idan za ka zo gida sai ya baka, sai ka zo min da shi.
To ba damuwa.
Tunda zan yi tafiya na je Lagos sai na ga abin da zan yi.
To ba damuwa.
Kuna ƙoƙari. Ƙwallo bata cinye ƙwaƙwalwar gaba ɗaya ko?
Wallahi abin sai a hankali. Ya goya maƙale.
Mahmud! Rukayya!
Lallai ka iya shirya labarin ƙarya. Ka bar airport ƙarfe 6. Me kake baka koma gida ba?
Sai hankalina ya tashi, na juya da sauri na ɗauki hanyar zuwa.